Ya hau sama yadda dukan kowa cikin sahabbai suna ganinsa, ya yi kaifiyar sallar, sai ya ce masahabbansa, ku yi yadda kuka ga na yi. To alhamdulillahi, mu ba mu ga annabin ba lokacin da yake wannan aikin. To amma malamai da sahabbai, ko kuma sahabbai da malamai da tabi'ai sun naƙalto mana yadda kaifiyar sallar annabi take sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ko da ba mu gani ba, za mu ga kaifiyar a rubuce yadda ake, kuma yadda aka rubuta ɗin shine za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa wato mun ɗabbaƙa shi a haka. Mu Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa cikin abin da za mu gabatar. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga kurakurai, kuma ƙofar mu a buɗe take, a inda muka yi kuskure za mu iya samun, za mu iya gyara insha Allah. To na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musulmi yana son yayi sallah, fa asbighil wudu, wato yayi alwala. Tare da cewa ba alwala za mu koyar ba, amma dole alwala ita ke ginshiki na tsayuwar sallar ko kuma na tabbatuwarta. Saboda duk sallar da aka yi ta babu alwala, to babu wannan sallah, in dai ba mantuwa ce ta shiga cikin al'amarin ba. To na farko yanzu sai mu ɗauka cewa ga ka ka zo za ka yi sallah, ko kuma ga ni na zo zan yi sallah, ko ga ki kin zo yanzu za ki yi sallah. Ya ya kamata a yi? Abu na farko shine fuskantar alƙibla. Fuskantar alƙibla sharaɗi ne daga cikin ingancin sallah. Idan ba mutum makowa ya yi ba, za mu iya cewa ruɗewa ko ɓatan kai, ba zai yi sallah inda ba alƙibla take ba. Idan ya yi gangancin wannan, to sallar ba ta yi ba. Don haka shurut ne na sihar sallah, na ingantuwar sallah, ka fuskanci alƙibla. Wannan kenan. To malamai suka ce wanda yake Ka'aba ga ta mu'ayana a fili yana kallanta, labudda ya fuskance ta. Wanda kuma baya inda Ka'abar take, ita ce alƙiblar, labudda ya fuskanci jiha, ma'ana nahiya. Shine faɗin Allah da yake cewa wato wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatr al-masjidil haram. Wato duk inda kuka kasance a duniya, ku fuskanci wannan masallaci ko kuma wannan ɗakin Ka'aba ɗin, ku fuskance shi ku yi sallah. Don haka wasu malamai suka ce jihar ake fuskanta, ba ka da tabbacin daga inda na tsaya yanzu misali in zan wuce in yi ban yi kwana ba, zai iya yiwa in zai yi wahala a ce zan dira kan alƙibla. Don haka dukkan mutumin da ba alƙiblar yake kallo a gabansa ba, to yana kirda don jihar nahiyar da alƙibla ɗin take. Wannan sharaɗi ne cikin tsayuwar a cikin wato yin sallah. To banda wannan, sai sifar yanzu iƙama, ita ma za mu ajiye ta a tunda duka mutane sun riga sun san wannan. To idan ka zo ka fuskanci alƙibla, akwai abubuwa da yawa da ake son su fuskanci alƙibla. Tun daga wajen tsayuwa misali, da daman mutane wani yakan yi haka ne ya tsaya. Malamai suka ce wannan kuskure ne. Wani kuma yakan yi haka, ya yi haka waɗannan ƙafafuwan, shi ma wannan kuskure ne. Shi safu kamar yadda tsayawa za ka yi sallah, Usaimin ya ce tsayuwa ce ta al'adar ɗan adam, sai Allah ya mai da ita shari'a. Ma'ana yadda kake tsayuwa a wurin taro ko a wurin wani abu za ka tsaya, to irin wannan tsayuwar za ka yi. Sai dai abin da ake so shine waɗannan yatsun ƙafan su fuskanci alƙibla. Wato shi namiji yadda na tsaya ɗin nan haka ya kamata ya tsaya. Amma ita mace ana cewa tadummu qadamaiha, za ta haɗa ƙafafuwanta. Wannan shine abin da shari'a ya ce ta yi, kada ta zo ta buɗe ƙafafuwanta haka. Shi kuma namiji kada ya saba da yadda yake tsayuwa a wurin tarurrukansa. Don misali idan an yi taro yanzu misali, ba za ka ga mutum ya zo ya tsaya ya yi haka. Wannan sai dai in yana son ya hana wani. To abin da ake so, yadda kake tsayuwa a al'adarka haka ya kamata ka tsaya.
Illa kawai bambancin shine yatsunka su fuskanci alƙibla, tunda wannan tsayuwar ta sallah ce. Abin da ake buƙata kenan. To wannan shine abin da ake buƙata a yi. Haɗa su haka, ka lankwashe su haka, don wani za ka ga a wajen ruku'u ma sai ya tankwara yatsunsa, yatsan babban yatsarsa yana kallon nan, wannan na dama shi ma yana kallon nan. Malamai suka ce haza khata, wannan kuskure ne, ba haka manzon Allah ya tsaya ba, ba haka kuma sahabban suka tsaya ba. To yadda na tsaya ɗin nan haka za ka tsaya. To mu ɗauka yanzu an shafe maganar cewa iƙama, ko kuma mun riga da mun yi iƙamar, kuma gashi tsayuwar mun tsaya. A wannan gurin malamai suka ce akwai i'tidal. I'tidal ɗin nan da dama wasu ba su fahimce shi ba. Idan kai haka to ba i'tidal ba ne, domin ana son shi wannan gangar jikin ya sauka daidai ba tare da wannan yayi faɗin nan, wannan yayi faɗin nan ba. Idan kai haka ka tsaya, to shine tsayuwarka. Wannan in wani ne mai gwada ka da tef, misali tef ɗin zai sauka daidai ne ya sauka ƙasa. Idan za a gwada nan ma zai sauka daidai ne, in za a gwada nan ma zai sauka daidai, in ma za a gwada nan zai sauka daidai. Wannan shine a tef ɗin ma da za a gwada ka kayi i'tidal. Amma idan kai haka, to tef ɗin idan ya zo sai shi ma ya karkata, don haka babu i'tidal. Wannan a fahimce shi sosai, domin da yawa a wajen tsayuwarsu babu i'tidal. Kuma wal i'tidalu fardun ne, farilla, haka mai ƙawa'idi ya ambata cewa daidaito farilla ce. So wannan kenan. So yanzu mun yi tsayuwar, kuma mu ɗauka cewa mun yi iƙama. So daga nan za mu yi kabbarar harama. Malamai sun ce kamar yadda Usaimin ya faɗa a cikin Sifatu Salati nashi, ya ce wuraren ɗaga hannu huɗu ne, shi ya ambace su. To ɗaya daga cikinsu shine wannan wadda za mu yi yanzu, ɗaga hannu wajen yin kabbarar harama. Idan kuma ka riga kai kabbarar harama, to ka shiga sallah. To wannan kabbarar harama shine haka ake. Na farko ka kalli tafukan, ba a barin su haka, ba a kuma yin yadda aka ga dama da su. Wato hai'a ce ta girmamawa da darajawa wacce ake ma Ubangiji. Don haka dole ya zamanto haka za a yi. Saboda ina jin ko wani babba ne in kai masa haka zai ɗauka don ƙwalansa kake. Saboda haka haka ake yi da hannu. Wannan bai da bambanci tsakanin namiji da mace, da mace da namiji duk haka ya kamata su yi. To wannan kaifiyar yadda ake ɗaga hannu. To amma a ina ake ajiye hannu? Malamai sun yi magana, akwai wurare kamar guda uku. Wuri na farko shine nan. Wuri na biyu shine ya tsaya tsakanin kunne da kafaɗa. Wuri na uku shine ya zo daidan far'ul uzun. Far'ul uzun shine reshen kunne, wannan ɗan ɗigon inda mace take hudawa ta sa ɗan kunne, wannan shi ake kira far'ul uzun. So kaifiyar kaga yanzu mun faɗi gurare uku. To a wannan abu na farko shine mai yin sallah sai ya haka. Yanzu idan za a kalla cewa hannuna suna daura da kafaɗa, suna daidai da kafaɗa, shi ne har zuwa mankibai, wato shi ne daura da kafaɗarka. Na biyunsa shi ne ka yi haka, kaga ya wuce kafaɗa. Na ukunsa shi ne ya kai zuwa wannan abin nan ɗin kunnen, far'uru abin nan shi uzun ɗin. To waɗannan su ne kaifiyar yadda ake wajen ɗaga hannu. To sannan a wajen ɗaga hannun an zo da maganganu har yanzu. Za ka yi kabbara ne da ɗaga hannu, ko za ka fara ɗaga hannu ka yi kabbara, ko kuma dai dukansu waɗannan sun tabbata a ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ka zo, idan kai haka misali daidai da kafaɗa, ka ce Allahu akbar, malamai suka ce ka sake hannun ya sauka, sannan sai ka sake taro shi haka, Allahu akbar. Ko kuma in ka ga dama sai ka ce Allahu akbar, sannan sai ka ɗaga hannu. Shi ma wannan ya tabbata, duk waɗannan ana yin su. Amma suka ce idan ka ɗaga kai wannan kabbarar to ya sauka, saboda wasu malaman suna cewa ladan sauƙewan shi daban. Wani za ka ga daga ya ce Allahu akbar, Ba zai saukar ba, daga ya ce Allahu akbar sai kuma ya haɗa hannun haka. So akwai buƙatar cewa ka sauke su, sannan sai ka ɗago su, wato ka taro su. Wajen kabbara ɗin nan muna son mu yi wa mutane tambihi akan wannan. Wani zaka je na cewa Allahu akbar ko a tashi, to idan ka ce a kasa wani ɗan ja, to wannan jan da ka yi aibinsa a cikinsa shine kamar tuhuma kake, shin Allah mai girma ne? Don haka shi yasa ake cewa sai ka ce Allahu, ba za ka ce Allahu, wannan jan babu shi, Allahu akbar. To wannan kenan. Sannan an ja hankalin mutane malamai akan jan ba'un, cewa Allahu akbar ba a sansa, saboda akbar ba shine sifa ta Ubangiji ba. Don haka Allahu akbar wannan shine abin da ya kamata a yi. Mutane su yi ƙoƙarin su gyara, don ba wani suke yi ma ba, Allah suke yi ma. To idan an yi wannan kabbarar, to abin da zai biyo baya shine tara hannu, wad'ul yumna alal yusra, saka dama akan hagu. A wannan su ma akwai kaifiya wajen kusan guda uku zan iya cewa wajen yadda za a yi da hannu. Ana sa shi ne tahta surra, ay fawqa surra, tahta sadr ko kuma ala sadr. Zai zama sama da cibiya kenan, zaka iya ɗorawa a nan, don nan shine saman cibiya. Sannan kuma zai iya zamantowa ala sadr, kan ƙirji shine nan, saboda wasu malaman suna kallon cewa ai zuciyar ita ce sadr, kamar yadda Qur'ani ya ce alimun bi zati sudur, ma'abocin masani ne da abin da ke cikin zuciya. To kaga ita zuciyar ita ce as-sadr. So kuma wasu malamai suna kallon ta a nan, don haka nan ya kamata ya zama da hannu. Kaifiyar yadda za a yi da hannu iri uku ne. Na farko shine wad'ul kaf na yumna alal yusra. Idan an ce kaf, to shine wannan, shine kaf tafin da wannan, wannan kafin shine yumna, kuma za ka ɗora shine alal yusra. To kaga kenan ba akan tafin hagun ba ne, a bayan, wato ala zaharin abin nan kafin yusra kenan, shine za a ɗora shi haka. Wannan kaifiya ce ta farko. Malamai sun ce haka ya kamata a shine ka sanya tafin akan bayan tafin hannunka na hagu. Wannan shine kaifiya ta farko. Sannan kada ka manta ko a nan ko a nan. Wannan shine hanya ta biyu. Don ina amfani da kaifiya wani ba zai iya gane kaifiya din ba. Hanya ta biyu ita ce cewa akwai arrusugu. Arrusugu shine nan, wannan ku'u kenan ko. To malamai sai suka ce wato kenan za ka ɗora wannan, kaga wannan an yi na tafi ɗazu, to wannan shi kuma a nan daga nan ake ɗora shi sai ya zama haka. Kaga kenan nan ya ɗoru a nan ne, to sai ya zamanto haka. Wannan shine arrus. To sai na hanya ta uku shine su kuma qabdu, wato danka. Shi kuma yadda ake yinsa shine zaka kama nan haka. To waɗannan hanyoyi guda uku ne. Alhamdulillah, malamai suka ce kowace ɗaya ta tabbata kuma babu wata matsala a kai. Sai dai wasu malamai suna ba da shawara ka yi tanawwu, ma'ana yau in kai sallah da haka, wata rana sai ka yi da haka, wata rana kuma sai ka yi da haka. Saboda duka ruwayoyin daga manzo Allah suke, ya nuna kenan annabi yana nau'anta su, yau yayi wannan, gobe yayi wannan, wani lokaci. Kamar yadda mai sifatu salati ya ambata na Albani, yana cewa khairul hadi hadi Muhammad. Yana da kyau ka canza yau, wata rana ka yi wannan, tunda dukansu sun tabbata ingantattu ne. To wannan shine. Yanzu mun fahimci cewa an yi iƙama, mun yi kaifiyar yadda ake ɗaga hannu da kabbarar harama, sannan kuma yanzu an dawo annan. To daga nan sai abin da ake kira du'a'ul istiftah. Wato ita du'a'ul istiftah ana yin ta ne kafin mai karatun Fatiha ya fara a cikin sallarsa. To ita ma malamai sun ce nau'o'inta sun zama da yawa, akwai nau'o'i iri daban-daban. To kada a ga cewa muna yi muna ta kalle-kalle. Shi masallacin ba a buƙatar daga lokacin da ya ce Allahu Akbar, to inda zai kalla shi ne gurbin da zai sa goshinsa a wajen sujada. To daga nan yanzu mun gama wannan, to sai du'a'ul istifta. Du'a'ul istifta shine suna nan da yawa. Akwai su wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Akwai waɗannan. Akwai kuma Allahumma ba'id baini wa baina khataya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, da dai sauransu. Wadda ta sawwaka maka shine zaka yi. Kuma ana yin wannan addu'a ne a sirrance, ba ana yin ta ne a bayyane ba. To daga nan mataki na gaba shine matakin wato buɗe karatu, ko kuma bayan kayi wannan addu'a akwai ta'awuzi. Wasu na kawo a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir rajim, wasu ko suka na kawo a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Duka wannan ruwaya ta zo ta tabbata akan haka. To daga nan idan kai wannan du'a'ul istifta, to sai kuma wato kai basmala. To basmala akwai maganganu akai, ana yin ta a sirrance ko ana yin ta a bayyane. Amma ruwaya mafi tabbata mafi shahara ita ce cewa ana yin ta ne a sirrance. Har ma hadisin da mai Bulugul Marami ya kawo yana cewa Abubakar da Umar sun kasance suna buɗe sallar su wato da yin basmala sirran ba tare da an faɗa ba. So banda wannan, akwai hadisin Abu Huraira wanda shi kuma hadisi ne mundarij, shi akwai matsala akan hadisin. Mai abin nan ahkamul Qur'an ya kawo maganganu a kansa, yana cewa akwai indiraji wanda Abu Huraira yayi da yake cewa basmala ayatun min ayati suratul Fatiha, aya ce daga cikin ayan suratul Fatiha. Malamai kuma ba su tafi akan wannan ba. To wannan kalmar ana cewa Abu Huraira shi ya shigo ta, ba ya cizgo ta ba ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala ayati halin yustahabbu ko kuma sunna ce kayi basmala bayan kayi du'aul istifta, kuma kayi a'udhu billahi samiil alimi minash shaitanir rajim. Wasu malaman suna cewa daga wannan a'udhu billahi da musulmi yake bari baya yin a lokacin da zai fara sallarsa, daga nan ne shaidan yake shigo masa. Amma da zai faɗe ta wajen du'aul istifta, to da ya kori shaidan, sannan sai basmala zai ci daga gaba da wato yin sallarsa. To sai basmala sunna ce. Duk wannan abin da muke hannunkan nan yana nan a haka a wannan lokacin. To daga nan ne zaka ci gaba da karatun surar Fatiha. Misali ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe. Idan ka kai wala dallin, ka ce amin, domin wasu da yawa ba sa faɗan amin, wucewa kawai suke. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan liman ya ce amin, faqulu amin, kuma ku ce amin. Saboda haka a sirri inda ake yin sa a sirrance, to kai ma sai ka ce amin, sai ka karanta sai ka yi amin. Idan limamin ka kake sauraro yana karantawa, sai ka ce amin. Domin duk wanda amin ɗinsa sai mawafaka da amin ɗin mala'ika, to an gafarta masa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ta a cikin sallar ka ce amin, in amin ɗinka ta daidai da amin ɗin mala'ika, to an gafarta maka. So lokacin da ka karanta ka gama karatun Fatiha kuma za ka shiga sura. Idan sura farkonta za ka fara, nan ma ana son ka ce Bismillahir rahmanir rahim a sirrance. Kada mutum ya manta da wannan sirri. In a karatun a bayyane ne ma ka kai Fatiha, to in za ka fara farkon sura ka ce bismillah, saboda wannan shine a rubuce a ka'idar rubutun Alƙur'ani, kuma shine a aikace a aikatuwar manzo Allah, kuma shine a aikace a aikatan sahabbai da suka yi aiki. Amma malamai suka ce idan sara za ka yi daga tsakiyar wata sura ka ci gaba, babu dole sai ka ce bismillah. Amma in dai farkon sura za ka fara, to yustahabbu, ana son ka ce Bismillahir rahmanir rahim.
To shikenan, yanzu ka karanta Fatiha, ka karanta kuma sura, duk kana tsaye. To shikenan, za a tafi zuwa ga ruku'u. A nan shine mahallin ɗaga hannu wato na biyu. Don ɗazu mun ce a kabbar harama ana ɗaga hannu. Yanzu ka karanta sura, ai ka karanta Fatiha kuma ka karanta sura, kuma za ka yi wato za ka yi ruku'i. To anan ana son ka ɗaga hannu. Saɓanin yadda wasu mutane suke yi, za ka ga wani har haka yake ya sa abin nan anan, kaga yatsun sun wuce ma kansa. Wannan duka ba shi bane. Daidai da yadda muka faɗa a wajen kabbarar harama, haka za ka ɗaga hannu. Babu maganar ka wuce saman kanka, babu maganar kuma ka bar su a ƙasa. Haka za ka ga wani ko a shiga sallar idan ya zo kawai sai ya ce Allahu akbar, ba ruwansa da ɗaga hannun inda ya kamata ya ɗaga shi. To inda ka tafi ruku'i haka ake ɗaga hannun. Wato bayan da hannun suna nan, yanzu mu ɗauka cewa ka karanto suratu Tin, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, to za ka tafi ruku'i yanzu misali, to sai ka ɗaga, sannan sai ka tafi ruku'i, ka sunkuya haka. A nan wajen ruku'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kansa baya sauka ƙasa, kuma bayansa baya sauka ƙasa, yakan zamanto ya daidaita. Domin an ce inda za ka ɗora wata ƙwarya da ruwa, lastaqarra ala zaharin nabi sallallahu alaihi wasallam, da za ta iya tabbata a bayan annabi kuma ruwan bai tuntsira ba. Ka ɗora ƙwarya da ruwa saboda tsabar daidaiton bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan su waɗannan hannayen idan an yi ruku'u yadda ake yi da su, wato wasu malaman suna cewa haka ake, ba a tsayar da su anan, don wani nan yake dafa, ba a yin haka. Nan gwiwa aka ce, wato da Hausa ana cewa kama gwiwa ko? Kama gwiwa wato shine kayi ruku'u. Wannan zai zama nan haka, wannan zai zama haka. Wasu malaman kuma suka ce idan ya zama haka, wannan yatsan sai ya zama haka, waɗannan guda ukun su zama a haka. Ka gani nan haka, waɗannan ukun suna nan, wannan yana nan, wannan kuma yana nan, sauƙoƙon gwiwanka kuma yana wannan tsakanin. Wannan shine abin da wasu malamai suke kallo cewa ita ce kaifiyar yadda ake. To anan za ka yi tasbihi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko kuma subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Alal aqalli an ce a samu guda uku, alal aqalli kenan, ko kuma abin nan subuhun quddusun rabbil mala'ika. Da ruwaya iri daban-daban suna nan. Almuhimmu idan wannan ka iya subhana rabbiyal azim wa bihamdi, to za ka yi shi a haka. Kamar yadda muka faɗa, kada ka manta waɗannan yatsun dole su zamanto cewa suna fuskantar alƙibla, babu yadda za a yi su karkace ma alƙibla. To wannan shine idan ka yi wannan subhana rabbiyal azim wa bihamdi, to shikenan sai ka ɗaga sami Allahu liman hamida. Wannan shine ɗaga hannu na uku kenan. Idan ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu. Fuqaha'u na malikiya suna kallon in liman kake bi yace sami Allahu liman hamidahu, to ba kai sai ka sake faɗan sami Allahu liman hamidahu ba, rabbana walakal hamdu ko kuma Allahumma rabbana walakal hamdu. Amma dai ya tabbata a hadisin manzon Allah dukkan su biyu zaka iya yi, kuma dukkan su biyu liman ma zai iya yi. Liman ya ce bayan ya gama subhana rabbiyal azim wa bihamdi, to in zai daga ya ce sami Allahu liman hamida, sannan ya ce rabbana walakal hamdu. Wannan ko kuma rabbana lakal hamdu, ko kuma Allahumma rabbana walakal hamdu. Duka wannan wato zaka iya yi. To bayan an daga an ce rabbana walakal hamdu, to shine anan a tsaya tsayuwar da sai gaban ko ina sun koma. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kai ruku'u hatta tatma'inna raki'an, har sai ka nutsu a cikin ruku'i. Shine wasu malaman suna ganin cewa tasbihi guda uku ma yayi kaɗan a matsayin ɗumanina.
Wasu na kallon cewa tasbihin ya kamata su kai 10 ko ma 7 ko ƙasa da haka, amma dai a uku alal aƙalli ana ganin dukkan mafasil gabbai naka sun sake. To idan ka ce sami Allahu liman hamidahu ka ɗago, to sai wannan Allahumma rabbana wa lakal hamdu, akwai mil as-samawat wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma, da dai sauran abubuwa da ake. To anan kamar yadda muka abin nan, afwan, za mu ɗan koma baya saboda mun tsallake wani abu. An ce lokacin da ka karanta surar a sura, wato bayan ka gama Fatiha ka karanta sura, kafin ka tafi ruku'i akwai wata 'yar saktata latifa wadda ake da buƙatar mutum. Misali idan ka ce alaysallahu bi ahkamil hakimin, nan kan ma akwai abin da ya zo a hadisin manzo Allah wanda zaka faɗi fa subhanakallahumma bala. To sa'an nan sai ka samu 'yar shiru haka. Wannan sakta din ana buƙatar kamar tsakanin numfashi da numfashi ne, numfashinka ya cira kafin ya dawo, don ana son za ka tafi zuwa ga ruku'i. To wannan shine. To sai ka ɗaga hannu sai ka tafi zuwa ruku'i. Idan ka ɗauko kuma rabbana walakal hamdu, shine waccar addu'a da muka ci. To yanzu anan abin da ya rage, ka ɗaga ruku'u, ka yi dukkan abin da ya kamata, yanzu sai tafiya zuwa ga wato sujjada. So anan yadda Usaimin yake nuna babu sauran wani ɗaga hannu, domin lokacin da kace sami Allahu liman hamidahu shine ka ɗaga hannu. Akwai wanda kuma in za su tafi sujjada sukan sake ɗaga hannu, amma shi ya ce gurin ɗaga hannu a cikin sallah fudu ne, kuma mun faɗi guda uku yawa. To daga nan za ka tafi sujjada. To ya kaifiyar tafiya sujjada yake? A nan akwai maganganu, akwai malaman da suke kallo da gwiwa ake tafiya, akwai waɗanda suke ganin tafiya suke da hannu. To duk da cewa masu bincike suna ta bincike wai kafafuwan raƙumi na gaba su ne na baya, akwai wanda suke ta wannan binciken. To amma shi Usaimin da ya zo ya ce kawai abin da ake son a nuna maka shine ba a son ka yi sifa irin ta raƙumi, domin a cikin bauta ma Allah tsayuwa ce ta shi Allah ɗin ta musamman, sunkuyon tasa ce ta musamman, zaman nasa ne na musamman, kalmomin da kake ambato na musamman ne, don haka ba za ka taɓa kama da wata dabba ba. To ya raƙumi yake sauka? Don an ce fala ya buruk ahadukum kama ya burukul ba'ir, kamar yadda raƙumi yake sauka. To shi raƙumi ga al'ada idan ya zo da hannu yake sauka, ai da kafafuwan gaba yake sauka, sai ya durƙusa da kafafuwansa na gaba, sannan sai kafafuwansa na baya su sauka. To a wajen wannan wasu malaman da suka yi masa wannan fahimtar ba za ka je sujada da hannu ba kenan, saboda sun masa wannan fahimtar. Amma wasu malaman suna kallon a'a ba haka bane, za a iya zuwa da abin nan da gwiwa, kuma za a iya zuwa da hannu, saboda wasu malaman sun ce al'amur wasi, al'amari ne kawai mai faɗi. Ta iya yiwuwa wani lokacin da ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, sannan ya yi wannan tasbihi na baya. So lokacin da zai tafi sai ya tafi da gwiwa, gwiwoyinsa su za su fara isa ƙasa, wato kenan sai ya tafi haka, sannan sai haka. To sannan ɗaya ɓangaren malaman kuma abin da suke kallo shine cewa zai tafi ne da hannaye, ma'ana idan zai tafi sujada sai hannayensa su tafi, shine sai ya tafi haka, sannan sai gwiwa. Sannan su waɗannan hannayen akwai buƙatar cewa su ma akwai kaifiya yanayi guda biyu. A yadda ake so shine ɗan adam ya sa kansa haka tsakanin hannayen, Allahu akbar, ko kuma ya kawo su haka bayanan ba daidai kunnuwansa ba, waɗannan hannayen su zama haka, amma ka ajiye su daidai da gwiwoyinka, malamai suka ce waɗannan hannayen so ake a haɗa su a haka, su ma ba a buɗe su idan za ka tafi sujjada. Haka ya kamata ka kifa su kif haka, sannan goshinka da hancinka zai zauna ne a tsakanin nan da nan, yadda hannunka yake haka, to goshinka sai ya tafi Allahu akbar da goshin da hancin, sannan Wato su tafukan hannayen naka suna fuskantar alƙibla kuma suna nan a shimfiɗe. To anan akwai abubuwa kamar haka. Waɗannan ƙafafuwan ana da buƙatar, misali, idan za ka tafi sujada, bayan mun ce haka, ka yi haka, za ka tafi, misali ka tafi da gwiwoyi ko kuma ka tafi da hannu. Waɗannan ƙafafuwan ana son a daidaita su a haka, kada a buɗe su, kada a kwantar da su haka, kada kuma abu na ɗinsu haka. Za a yi haɗe su aiki a guri ɗaya, nan da nan idon wannan sawun da wannan su haɗe a guri ɗaya, sannan sai ka tafi a haka. Sannan ya zamanto cikinka bai kwanta akan wato cinyoyinka ba. Sannan hannunka nan ya kamata ya buɗe, inda ba a cikin sahu kake ba, wannan hannun ya buɗe. Har ma wasu malamai suna cewa a ga ana ganin wato damtse ko abin nan ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka ya kamata ya zama a haka. Sannan cikinka kada ya sauka akan cinyoyinka. Sannan tsakanin ƙasanka za a samu kamar misali ɗan akuyar dabba da zai iya wucewa ta wannan tsakanin hannayenka da gwiwoyinka da kuma cikinka bai sauka a ƙasa ba. Haka ya kamata wato ka tafi. Malamai sun ce ka tafi sujjada kamar a matsayin shimfiɗi, ka tafi haka, wannan bai yi ba, don ba haka ya kamata kai ba, ba kwanciya ake ba, a'a, haka ya kamata kaifiyar ta zama yadda na yin nan haka, domin a nan ɗan akuya ƙaramin dabba zai iya wucewa, cikinka bai zama abin nan ba. Sannan kuma ba a sujjada ɗin ya zamanto kayi haka kuma kayi haka, kaga nan ya matse nan, ba a buƙata. A'a, nan ɗin ya ɗagu, ya zamanto nan ya rabu da nan, sannan waɗannan ƙafafuwan su zamanto kamar haka. Sannan waɗannan yatsun ka kafe su a ƙasa, su zamanto suna fuskantar wato alƙibla. Kada ya zamanto ka yi haka, misali kaga wani zai shimfiɗar da su haka, ya haka ko kuma ya haka da su, to wannan duka ba a yi. Abin da ake shine ka haɗe su haka, sannan waɗannan kayukan yatsun ya zamanto suna fuskantar alƙibla, da su da yatsunka na hannu duk su tafi suna kan su abin nan sujjada. Sannan idan ka taso daga kabbara sai ka ce Allahu akbar. To a nan ya halatta ka yi yadda na yi nan, wannan ka tokare su a haka, ya halatta ka yi a haka, ya kuma halatta ka yi haka, Allahu akbar. Kaga wannan ka shimfiɗa duwawunka, wannan nan yana kan wannan kafar, sannan wannan an kafe shi, kuma yatsun su zamanto cewan alƙibla suke kallo nan. Kada ka yi haka, ya kamata ka yi haka. Malamai sun ce sai dai idan akwai larura. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, ba a yin haka, ba kuma a yin haka, a dawo a yi haka. Akwai wanda suke yin haka, sai zo su zauna a haka, duwawun su guda biyun gaba ɗaya sun zoɓe sun fita. Wannan shi ma ba a yin sa. Don haka abin da ya tabbata shine idan ka tafi sujada da Allahu akbar, ka gama subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ko subhanaka allahumma allahumma ighfirli, sannan iya abin da kai, to shikenan. Idan ka dawo zama zaka ce Allahu akbar. To wannan zaka shimfiɗa ta ne haka, ka kwantar da ita, duwawunka sai ya zama a nan, sannan wannan sai ya zamanto a kafe. Wannan shine abin da ake yi zaman sujjada, tsakanin sujjada da sujjada, kuma shine ake yi a zaman tahiya ta farko. To yanzu idan an fahimci wannan, to lokacin da ka yi raka'a guda biyu misali, za ka tashi. To idan ka tashi, za ka tashi da ɗaga hannu. Wannan shine muhalli na ɗaga hannu na huɗu kenan, bayan an yi raka'a guda biyu. To a wannan misali yanzu an yi biyun ne, ka tafi sujada haka, Allahu akbar. A wajen ruku'u, idan ka yi ruku'in bayan ka gama karatun Fatiha, ka ɗaga, ka yi sura, ka tafi ruku'i, ka ɗaga daga sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd. Mun yi kaifiyar yadda ake tafiya ne, amma idan zaka tafi da kabbarar ake tafiya.
Ma'ana shi ne Allahu akbar. Wannan shi ne abin da ake sannan yana ɗauko Allahu akbar. To idan an zo zaman tahiya, kaifiyar yadda ake waɗannan hannayen su ma suna da gurare guda biyu. Akwai ɗora su haka kawai, sannan a nan kuma ana buɗe su ne, ba a haɗa su. A nan ana da buƙatar ka ɗora su a haka, ko kuma kana iya kama su a haka, amma dai yatsun ya zamanto a buɗe suke, ko ka bari a nan ko kuma ka ɗora su a nan duka, ko ala fakhizai ko ala rukubatai, duka wannan zai yi a kan cinyoyi ko kuma a damƙe kan cinyoyi. To sai kafiyar yadda ake tahiya, waɗannan idan ka ɗora shi a nan, kaga wannan haka yake a buɗe, kowane yatsa yana da zaman gab ɗinsa. So waɗannan kuma su na dama su ne ake yin tahiya. Na farko za ka iya tattara waɗannan yatsun, an gane? Sai ka ɗora wannan babbar a nan, sai ta bi nan. Wannan haka ake yinsa. Kaga uku an naɗe su, sannan ka sa ita ibhama ɗin akan wusda, ya tsarkata tsakiya, shine ai haka, sai ya tafi a haka. Ko kuma ka yi halq, shine halka, shine wannan haka ake yinsa. Wannan da wannan sai su haɗu, kaga kenan akwai wani rami, sai ka wannan yatsa. Sannan in ka ga dama ka kaɗa shi haka, ko kuma in ka ga dama ka bar shi a tsayensa. Amma Usaimin ya kawo maganganu cewa misali idan kana tahiya ya zama hakan yake a tsaye, ma'ana Allah ɗaya kenan. Sannan idan ka shiga addu'o'in bayan tahiya, tunda akwai addu'o'i, sai ka fara barazana da shi mashedan kada ya kusance ka, ka rinka kaɗa shi, don kaman togaciya ce wadda ake mashi shaidan ɗin. To haka za ka yi. So idan ka gama tahiya, to sai batun sallama. Duk wannan abin da muke lokacin da kake wannan, fiskar ka ko idanunka yana kallon gurin da kake yin sujjada ne. Saboda malamai suka ce duk wanda ya kasa kallon gurin sujjada a cikin sallarsa gaba ɗayanta, yana iya kallon wani gu ko yana iya karkatawa haka, ya kasa kallon gurin sujjadarsa, sallarsa ta yi, amma ba zai taɓa samun khushu'i da ake buƙata ba a cikin sallah. Khushu'in da Ubangiji ya ce wallazina hum wato fi salatin ko ala salatin khashi'un, qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'una. To wannan kallon gurin sujjada shine abin da yake jawo ma dan adam samun khushu'i wato a cikin sallarsa. So a nan idan ka gama tahiya, akwai wani abu da mutane suke, za ka ga wani bayan ya gama tafiya sai ya haka. Haza khata, wannan kuskure ne, kuskure ne, babu wani abun da ya nuna ma haka. Sannan a wajen sallama wasu za ka ga mutum yana haka sai hakan nan, assala, ba a wannan haraka din ta shedanci. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake idan ya gama tahiya shine hakan da ya gama tahiya yanzu yana kallon gurin sujjadarsa, ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda yake bayan sama an ce yana ganin farin kumatun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma wani haka da kake da wani haka duk mutane suke, kaga mutum wai ya gama sai wani haka. Wannan duka malamai sun ce fisga ce irin ta shaidan, domin shi yana son ka sako da abin da Annabi bai yi ba don ya samu ya rage maka lada. So wannan shine a taƙaice za mu iya cewa. Kuma na'am.
Bambanci tsakanin zaman tahiya na ƙarshe a sallah mai raka'a huɗu ko mai raka'a uku da mai raka'a biyu, da kuma bambancin tsakanin zaman tahiya na farko da na ƙarshe.
Bambancin da yake tsakanin zaman tahiya na farko shine zama ne irin wadda zaman tahiya na farko sallah mai raka'a huɗu, zama ne irin wadda ake yi kamar yadda aka yi shi a cikin tsakanin sujjada da sujjada. Misali, idan kai raka'a guda biyu, za mu ɗauka cewa yanzu misali ka tafi sujjada ne, sai ka sauko Allahu akbar. Wannan Kamar yadda muka ce haka ake yi tsakanin sujjada da sujjada, haka ake yi yadda ka ga waɗannan ƙafafuwan haka. Idan ka taso da Allahu Akbar, to wannan shi ake naɗewa, wannan kafar sai a naɗe, sai a zauna akan duwawu, an gane? To wannan zaman da na yi ko na haka, tunda ya tabbata a hadisin manzo Allah haka, an gane? Wannan kamar yadda muka nuna ɗazu a bambance-bambancen, wannan shi ake yi a kuma zaman tahiya na farko. To sai mu ɗauka yanzu kayi raka'a guda biyu ne zaka zauna kai tahiya, to hakan ya kamata ka zauna wannan zaman. Amma idan ka zo ƙarshen raka'a ta huɗu, shine za ka yi zaman sallama kenan, to shi kuma haka ake yi. Ma'ana wannan kafar akan fito da ita har nan, a shimfiɗar da ita a haka, sannan sai a kafe wannan, an gane? A madadin zaman tahiya na farko duwawunka ne yake kan kafar ko a shimfiɗe, to yanzu kuma kafar ce za ta wuce sai duwawunka ya sauka ƙasa. To wannan shine abin da ake. Sannan sallar asuba mai raka'a guda biyu ko sallar juma'a, duk irin wannan zaman ake mata. Haka Usaimin ya bayyana a cikin sifatu salatinsa, ba za, saboda ita raka'a biyu ce, don haka suka ce ba za a yi mata irin wancan zaman na zamiya ba. Mai raka'a huɗu ita ne ake bambanta zaman farko na tahiya da kuma zama na biyu na tahiya. Amma sallar da take raka'a guda biyu da irin sallar juma'a da nafila, duk irin wannan zaman ake musu. Wallahu a'lam. Na? Yawwa, don a zaman sallama ba a yin sa, amma tsakanin sujjada da sujjada ake yin sa. Wannan shine. Shikenan? So za mu cika da roƙon Allah, Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadar mu, kurakuran da muka yi a ciki muna roƙon Allah ya yafe mana. A masu kallo idan sun kalle mu na mun samar da wani kuskure, to wannan daga shedan ne, kuma ba yadda muka iya. Shi dan adam haka yake, yana iya samun daidai, yana iya samun kuskure, kamar yadda Imam Malik ya faɗi cewa dukkan ku kuna iya yin kuskure illa sahiba hadal kabar.
Kafin a rufe, idan aka ɗago daga rukuni, kafin a tafi rukuni mutum ya ɗora hannunsa ɗaya kan ɗaya kan ƙirjinsa, aka yi ruku aka ɗago.
Na.
Aka wasu sun mai da hannun kan ƙirji, wasu kuma sun saki.
Yawa, wannan akwai sabanin ruwayar Imamu Ahmad cewa misali yanzu ruku'i za mu yi misali, ka gama karatun Fatiha, ka gama karatun sura, kuma za ka tafi ruku'i, ka ce Allahu Akbar, to an yi ruku'i haka, an gane? To sami Allahu liman hamida, a nan akwai ɗaga hannu, to za a mayar da shi a riƙe ko za a saki? Amma dai mashahuriya da mafi rinjaye shine ana mayarwa a riƙe shi. Wannan shine abin da ake. Wallahu ta'ala a'lam. So muna fata Allah ya karɓa mana ibadar mu, Allah ya sa abin da muka yi daidai ne, Allah ya sa kuma ya amfane mu, ya amfanar da al'umma. Muna muku fatan alheri masu kallo da saurare. Ubangiji ya karɓa mana ibadar mu, Allah ya muku albarka, Allah ya karɓa mana ibadar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.